Mun samu mun ga wata maɓoya ko ma'adana da Orano ta yi a wajen Madawaila, inda mun ka iske tano kusan 400 masu guba, guba ta uranium, wanda daga metar 10 in mutum na kusansu suna iya su yi mai illa ga lafiyar shi. Wannan alloba da aka gani tana nuna cewa duk lokacin da Orano tana aiki, tana haƙo wannan uranium ɗin, ma'aikatanmu ko 'yan Nijar ba su da incin su huce inda sun ka tsaida su. Sinon bayan ta su ne muka ga wannan tanunuwa. An sa bincike mai zurfi ta aita neman su a gani abin da za a gani. Sun iya su je su kai ƙaranmu gaban kotu, kototi na ƙarshe na duniya, tunda su suke da hannu da suni, suke su suka ɗaka, ɗoka ɗaka, ake ɗaka. Don nuka musu tunda sun yi haka nan yanzu su sa ƙara ga abin da muka gani. Tano 400 wanda guda daga metar 10 in kana kusan shi yana iya illata maka jikin kalayaka. Tano duk guda. Gari guda ma tano nan guda shi na iya halaka shi. Mun iske tano kusan 400. Ba wanda ada labarin an aje su. Kuma su ma da kansu don saboda sun sheƙa cikin takare ne, abba su ɗauki wani mataki da za su ƙara ɓoye su ba. Tunda kin yin tano ha ƙasa ma ta horcin su. Sun iya su kai ƙaranmu, sun iya su ce muna mu bar hidda uranium mu. An yi kotu ta ba mu shari'a, mun yi shari'a da su, an umurce su wannan jibijin uranium da suka aje, wanda yana nan yana aibanta ƙasanmu da mutane da dabbobi da duk abin da kun ka sani na ƙasanmu. An ba su umurnin su yi tiretan wannan abu, har yanzu sun kiya, amma suna iya su kai ƙaranmu. To yanzu kuma ga wani abu da mun gani, wata illa da suka aje, muka ce tunda sun saba da kawai ƙara ana ba su gaskiya, su kai ƙara kuma yanzu. Me mu za mu kasu ƙara in Allah yarda. Kuma mun yi imani da Allah, haƙanmu za ta cimma ruwa bisa kai da abubuwan da suka yi. Ga abin da za mu faɗa muku. Wannan abu ne wanda ɗan Nijar duk ba su sani ba. Mun ƙyale 'yan Nijar su yi magana bisa kai da zancen da suka yi na sai da uranium. Ko ya ji mai martaba shugaban ƙasarmu abin da ya ce, uranium namu na. Za mu haƙo shi kuma za mu saida mu wanda muka so daidai ƙa'idodin da kasuwa ta duniya ta tsayar. To amma bancin shi yanzu mu muna da decision na justice wanda suka ce ma Orano wannan tudunni tudunnin déchets da waɗannan ta uranium da a aje ga hili, su ɗauki matakin da za su hana shi aibanta mutane da ƙasar Nijar, mai har yanzu sun ƙiya. Amma suna iya zuwa su ce mana kayan da an namu ba mu da incin mu ɗauka. Yanzu mun ga wani wasu tanunuwa masu guba da suka aje muna, tono kusan 400. Wannan babu wanda ya san da su kenan. Daga nan mutane suna iya ganiya su mulkin mallaka da sun kai, da sun ka zaka da shi cikin Nijar, shine sun kai continue sai ran 23, 26 juillet da aka kore su Nijar. Amma har yanzu ba su kare ba, tun da cikin kansu mu da Nijar duk kayan su na. Shi yasa suka ce ko Iranian mu ba mu hidda. Kuma shi yasa abin da annan ba su ɗaukan mataki duk inda suka yi da suka haƙo uranium ƙasar duniya, za su ɗaukan mataki in sun ƙare haƙa shi, ko kuma dauɗa da sun ka, dottin da sun ka hiddo nashi, su ɗauki matakin da bai aibanta mutane. Amma mu sun bar mu shi nan shi kashe mu, tunda mu dabbobi ne, da mu da dabba kuɗai muke kusan Faransi da duk abubuwan da ta mulka cikin wannan maimayan akan masu haƙan harakan mai, harka abin ga me sunan shi uranium. Kaje abin da muke son mu faɗa mu sai da mu 'yan Nijar su san da vraiment muna ga ɗaukan mataki na kare hakkin ƙasanmu, kare 'yan ƙasanmu da ƙasanmu. Cikin wannan na aka samu wannan kaya da aka gani masu guba, tano kusan 400 wanda aka aje suna nan Madawaila.